Kuke gani, Dogon Bahagon Zayyanu ne na ɓangaren Gurmaɗa, shi ma ya taka damba a wannan rana tsakanin shi da Shagon Ƙaura, Shagon Arna kai. Shagon Arna shi ne daga ɓangaren Jamus, mai wando bula daga Zangon Daura.
Bai lafiya da Rahamawa.
Kai kai!
Ana zuwa, la ilaha illallah.
Wallahi Dogon Bahagon Zayyanu Ya kai farmaki amma bai sami yadda yake so ba.
Kai shi da daura. Wallahi mutunci da daraja a za a kada wajen Zangon Daura su ba.
A da ke shi a karkari.
Kai Zangon Daura.
Mu ce Allah ya kiyaye wannan dambe.
Zangon Daura mai lafiya kai shekara da Garin Zangon Daura.
Ina an halaka Daurawa biyu. Ka gani, na uku ma Allah ya kiyaye.
Ya rubuta na bugun dambe, la ilaha.
Na uku ma Allah ya kiyaye. Shi kenan, shi kenan, ya faɗi. Na uku ma ya faɗi, shi ma na ukun ya faɗi. Maza a yi daura, a yi daura gida maza, Zangon Daura maza, Daura a kawo masu ƙarfi, eh, a kawo masu ƙarfi. Jamus shi kuma mai Allah ya daga Gurma da a'a, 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 a'a.
Sai kawo hoyi hankali.
Kai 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 kai, masu kallo ba Allah kiyaye. Sabon ɗan gidan Alhaji makawa yake kawai, sai mu ce Allah kiyaye. Ka gani?
Wallahi ka shekara yanke daura shagon na gidan Alhaji, wallahi Abubakar Muhammad, Abdullahi Muhammad, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Wani ya samu nutsuwa.
Walawa walawa.
Dan Daura ya fita, an samu point ɗaya a kansa. A fa a dan Gurma da hankali, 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 hankali dai. Wallahi ana make make. Ayya, an samu point guda biyu a kansa. Fita yake kawai, shi bai ma san da wani layi ba, ba ruwansa da wani layi.
Yaƙi sai da Alhaji kansa rawar da kai wallahi.
A gani, a gani.
Masarauta ba, la ilaha illallah. Allah ya kai da ba rabawa da fa daura da yanzu raba da yanzu da fa yankin da ba ne da yanzu an kawo agaji da yanzu aka ji abba. Wallahi da baka samu koyi a nan ba kun yi minti 2, wai Allah ga yalla.
Ka gani, mai Allah na ɓangaren Gurmaɗa ya kasa kashe ɗan Daura. Ka gani, ka gani, ayya, ayya, an kashe ɗan Daura. Shi ma ɗan Daura ya ci ƙasa, zance ya ƙare. Shi kenan, a koma garin su mai girma tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, sai gida kawai, a kalli arewa da kuke gani. An damba ne ya zo daga jihar Katsina, Zangon Daura, shine Shagon Ƙaura, shine mai ɗauke da ɗamara bula daga ɓangaren Jamus. Haka damba shi ne Autar Reza Bunza. Autar Reza da Bunza daga ɓangaren Gurmaɗa mai ɗamara
Subhanallahi.
ruwan madara.
Shagon Reza Bunza kashe da Shagon Daura, wallahi Suru, Suru Local Government.
Duba ka gani.
Subhanallahi, Suru Local Government, Birnin Kebbi, wallahi.
Duba ka gani.
Subhanallahi.
Ka gani, kai ɗan Dauran mai kyau ne ashe, wallahi mai kyau ne ɗan Zangon Dauran. Kaga wani naushi da yi mai kyau. Autar Reza, Shagon Ƙaura, ana mugun dambe, alama ce wannan ta dambe ne mai kyau. Duba ka gani, duba ka gani.
Kai shekarar Zangon Daura, wala haula wala quwwata. Kai shekarar Zangon Daura, Yahaya Murtala.
Kai kai kai,
Murtala ya hayya Zangon Daura. Murtala ya hayya Zangon Daura. Ta dogo yaro sai.
Ayya!
Ta.
Ayya! A shi kenan, ɗan Zangon Daura ya ci ƙasa.
An ba Daura, an ba Daura.
Ɗan Zangon Daura ya ci ƙasa. Sai gida a koma Daura.
Gama.
Koma Zangon Daura. Garin su mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Wani mugun damba ne tsakanin Guduma da shi da Shagon Manu. Shi da Shagon Manu. Shagon Manu mugun yaro ne daga ɓangaren Gurmada. Shi ne mai ɗamara ruwan madara. Duba ka gani. Aminu Yawai shi ne alƙalin wasa. Guduma shi ne daga ɓangaren Jamus. A'a. Ayya! Guduma! Shagon Manu ba kyau, alƙalin wasa ce a sha ruwa da kallon mu an dawo damban mai hatsari. Wancan yaro na ɓangaren Gurmaɗa, wallahi yaro ne mai kyau masu kallon mu. Guduma akwai ƙarfi na ɓangaren Jamus ɗin.
Da su da 'yan kallon su.
Ka gani?
Sun tattare.
Ka gani?
Sun koma ba
Ka gani? Na gaya maka mugun yaro ne mai kallo.
Suna ce gida ana kana wani biya har buga wayata.
Duba ka gani.
Faruwa ba zan zo da baƙin ciki ba. Su kuma ya zama arewa sai su koma sun samu yanci, amma abin da
Ka gani?
Dura ka ga mai ɗan Yarbawa, idan ka ba shi guda abinci ba zai kome ba. Dan Hausa idan
A yaron yana neman ya barna. Barka.
Idan dai ka ba mutum guda abinci to ba ka san yadda za ka yi masa gobe.
A Barka.
Yau ma kana ba da kuɗin abinci na kyautawa ne da wuri don kowa ya tashi tafi gida. Muna da ƴan dabba 130 a ƙasa.
Wallahi mugun yaro ne, na gaya muku masu kallon mu.
Kaga har da uku, 133. To amma Kuma wani sun gara, wallahi su shafa can kuɗi sun gara, wallahi shi ba kuma ba sun gara.
Ka gani?
La ilaha illallah, la ilaha sai ya daɗe, ya daɗe ba wani ba wani tare da wani sai ya daɗe ba wani.
An yi carke carke.
Rawa ba da kai.
Kowa ya kasa bugu.
Subhanallah, to shagon manu, to shagon manu, subhanallah, wa Allah, wa Allah, dan huwa shi bishi bishi dan huwa ba.
Ayya, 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 Guduma ya buɗe yaron wuta.
Sai ya fita.
Ya buɗe wuta Guduma.
Sai ya fita, sai ya fita da ba bishi ba jiya bishi, subhanallah, ah, haba gudu ba bishi na gura ba bishi ko ya faɗi ko ya huta kuje bishi.
Wallahi ba kyau, ba daɗi, abin ba daɗi, nama da kanwa. Guduma ya haɗu da mugun yaro, ya haɗu da mugun yaro, sai abin da Allah ya yi. Gudumar a irin dan na Guduma da yau ya yi ƙoƙari, sai a yaba masa.
Subhanallah, ko gudu ba.
Ka gani, mugun yaro ne, in ya tashi laushi mai kyau yake. Ka gani, ka gani, duba ka gani.
Yana cin ka daga nesa, bai taɓa zuwa kusa da kai ba. Ya ce amma yau waƙar da ke masa ta yi, in ji Shagon Jango, amma ya ce shi a duk
Wani wasa ce a sha ruwa a dawo a turmi na kamar da kuke gani, an dawo turmi na ƙarshe a wannan dambe tsakanin Shagon Manin da shi da Guduma a wutan Mamman.
ji Shagon Ta.
Guduma dai shi ne mai ƙarfi.
Yanzu ɗan ya kama shi a bari da wanda da ya nazari ko eh yana gyara.
Shi ne mai ƙarfi.
Akwai lissafin da yake ce za a yi ta subhanallahi, da kada Shagon Manu.
Kuma an samu point akan Guduma.
Haba guduma, haba guduma.
Ko da rage fara ba shi bari tare tare gudu tare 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 tare.
Duba ka gani.
Tare, inna lillahi wa inna ilaihi guduwa tare da ana wasu da kuka suka ce an cire musu mutum ɗaya, an sake buge musu mutum ɗaya, yanzu kai ne na uku da Allah zuwa da cire ka. Subhanallahi, da cire ka. Wala hawla wala quwwata illa billah. Azim ta sun yi minti 1, sauran ku minti 2. Shi kenan, ya ma da ku yi haƙuri, guduma ta bishiwa.
Da alama guduma shi ma cire shi za a yi. To an samu point ɗaya kansa, ya kasa yin damban mai.
Shi ba an tafi.
Ka gani, amma gashi nan zai iya bugewa ba guduma.
Tamban mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Ya ma yi zuciya guduma.
Wallahi mai martaba sarkin Kano wacce ki daura hannu, kan daura, ka daura hannunka, shagon ka daura hannunka, shagon daura, ka daura hannunka. Saugon ma ya gara, dogon dogo ma ya gara, kutuba kura ba. La ilaha illallah. Saugon ma ya gara, dogon dogo ma ya gara. La ilaha illallah. Saugon ma ya gara, dogon dogo ma ya gara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa ina cikin sa ko ina cikin sa wanca. Dogon dogo, eh, shagon dogo, ka saurara, profesa ya nisa.
Shi kenan, ya tafi ba za ba. Eh eh, kan me ya fara ba dan da za a yi ta an ɗaliba. Shi kenan, an cire guduma. Kuma ma ɗaya ya samo araha. Kai, muna tsaye ma ake naushin sa bayan ramawa. Ka gani, ɗan ƙasa ya samu araha. Shi kenan, da faɗi ba araha, ɗan ƙasa da faɗi ba, da faɗi ba, da faɗi ba. Shi kenan, alƙalin wasa ce ya faɗi, ya nema masa sauƙi. Kallon mu kamar yadda kuke gani, damban da aka taka tsakanin Autan Dogon Sani daga ɓangaren Jamus, shi ne mai ɗamara bula, sai ba abin dogon dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Autan Dogon Sanin ya maka bagon, amma Autan Dogon Sani na ja da baya. Na za ka je in faɗuwa za ka faɗi. Da alama Autan Dogon Sani ba zai jure ba. Aya, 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 wani ka huta. Autan Dogon Sani ya shiga hatsari, ya juya da gudu. Faɗuwa ita ce mafi sauƙi. Dokar damben gargajiya, da ka faɗi shi kenan, an daina dukanka. In ka faɗi aka da ke kama laifi ne. La ilaha illallah, wannan yaro ya shiga hannu. Duba ka gani yadda dogon bagon dogon dogon shi ma ya daina duka.
Ƙaramin sauro mai hana giwa bacci.
To me muke ce, oga? Ayya, Allah ba ta lafiya. Hai,